Ga wata kissa kuma, wata mata mai ban mamaki. Halakat imra'atun li, wata mata ta rasu. Fa'atani Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, sai Muhammadu dan Ka'ab al-Qurazi ya zo, yu'azzini biha, ya jajanta mi, yayi min ta'aziyya. Fa qala, sai ba da labari. Wannan hadisi sai da malamai suka jinjina ma Imamu Malik ƙwarewan shi cikin sanin labaran Bani Isra'ila da qisasul sabiqa da abubuwa duka, suka jinjina ma Imamu Malik. Fa qala, sai ya ce abin da ya faru shi, innahu kana fi Bani Isra'ila rajulun, sai a jalayi, ya ce a cikin Bani Isra'ila akwai wani mutum, faqihun, nawa kenan? Alimun, abidun, mujtahidun. Duk wannan darajarsa ce. Wani babban malami, fakihi, malami, abidi, mujtahidi. To za mu ga yadda mace ta sa ya dawo taitayinsa. Wa kanat lahu imra'atun, shi wannan malami mujtahidi faqihin yana da mace. Wa kana biha mu'jaban mu'jaban wa laha muhibban, yana santa kuma ya fitinu da ita. Ba ta masa kirki zai so ta, zai fitinu da ita. Malami kenan, mujtahidi, abidi, yana son matarsa kuma ya fitinu da ita. Famatat, sai ta rasu, sai ta mutu. Fawajada alaiha wajdan shadidan, sai ya samu bacin rai, ya samu bacin rai, ya samu bacin rai akan mutuwar da ta yi, ya shiga wani hali har ya kusa zautuwa. Walaqiya alaiha asafan, ya ji ba daɗi, hatta khala fi baitin wa ghallaka ala nafsihi wa ihtajaba minan nas. Saboda tashin hankali sai ya shiga gida ya kulle, ya rabu da haɗuwa da kowa, almajirai duk kowa ya haƙuri yana waje. Falam yakun yadkhulu alaihi ahadun, ba wanda ke samun dama ya shiga masa. Wa inna imra'atan sami'at bihi, mahallu shahid kenan. Wa inna imra'atan, sai wata mace kuma, sami'at bihi, ta ji labarin ga wani babban malami, alimi, mujtahidi, fakihi, abidi, matarsa ta rasu, ga halin da ya shiga ciki. Faja'atu, sai ta tashi ta ce zan je yi masa gyara a cikin iliminsa da fikihinsa da ijtihadinsa da ibadarsa. Faqalat, sai ta zo ta ce inna li ilaihi hajatan astaftihi fiha. Ta zo ƙofar gida, ina da buƙata zan ga malam, na zo yin fatawa ne kuma ba na son wani ya shiga tsakanin mu, bakina da kunninsa. Laisa yujzini fiha illa mushafahatuhu. Fa dhahaba an-nasu wa lazimat babahu. Wannan ya zauna, ya zauna, ya gaji ya tafi. Wannan ya zauna, ya gaji ya tafi. Ita kadai ta saura bakin ƙofa. Wa qalat mali minhu budd, tace ba yadda za a yi sai na hadu da shi yau, ban yadda a yi iso ko wani ya ce a'a, so nake yi mun magana da shi mushafahatan, bakina da kunninsa. Fa qala lahu qa'ilun, sai aka je aka ce mishi inna hahuna imra'atun a imra'atan aradat an tastaftiyaka. Aka je aka ce to akramaka Allah, ga wata mata dai ta kiya ta nace wai so take ta gana da kai, ta tambaye ka, ta yi ma fatawa, kuma so take tsakanin kai da ita, bakinta da kunninka. Wa qalat in aradtu illa mushafahatahu wa qad dhahaba an-nas. Tace ba abin da nake so sai dai magana bakina da kunninsa, kowa ya tafi. Wa hiya la tufariqul baba, tana tsaye bakin ƙofar gida tana zaune. Fa qala i'zanu laha. Da ya duba ya bincika ya rasa yadda zai yi, ce to kuma ta shigo. Fa dakhalat alaihi, sai ta shiga. Fa qalat, sai ta ce inni ji'tuka astaftika fi amri. Ta ce ni na zo maka ne in tambaye ka wata mas'ala, wani al'amari, na zo yi ma fatawa ne. Qala wa ma huwa? Sai ce menene al'amarin da kika zo ki tambaya? Malami ne, fakihi ne, mujtahidi ne, abidi ne, daraja nawa? Huɗu. Qalat, sai ta ce abin da ta faɗa yadda ta warware matsalar, za mu sake dawowa kuma mu ga sifofinsa, ta cancanci wannan sifofin ko bata cancanta ba. Sai ta ce inni ista'artu min jaratin li hulliyan fa kuntu albasuhu wa u'iruhu Zamanan. Tace akramakallahu, na ari gwalagwalan makociya, na je ina amfani da su kuma ina ba da su aro. Thumma innahum arsalu ilayya fihi afa uaddihi ilaihim, sai yanzu suka turo suka ce in ba su kayansu, zan ba su? Faƙala na'am, ya ce eh, me zai hana wallahi. Faƙala sai ta ce innahu kad makatha indi zamanan, ta ce kayan fa sun jima wajena da na yi aro, ina amfani da su, ina ba da aro. Faƙala zalika ahaqqu liraddiki iyahu ilayhi, ai kasancewar sun jima a wajen ki, kin mora kin ma da shi ne yasa suka cancanci ki mai da musu kayan su. Hina arukihi zamanan, tunda sun baki aro ya ɗau lokaci. Faqalat, mahallu shahid, sun ce ai yarhamukallah, yarhamukallah, afata asafu ala ma a'araka Allah, yanzu zaka ji zafin abin da Allah ya baka aro ya karɓi kayansa. Thumma akhadhahu minka wa huwa ahaqqu bihi mink, yanzu zaka yi tashin hankali, zaka ji bacin rai, Allah ya baka aro ya karɓi kayansa kuma ya fi ka son wannan kayan. Fa absara ma kana fihi, sai ya dawo cikin hankalin shi ya fahimci me take nufi. Wa nafa'ahu Allah bi qawliha, wa nafa'ahu Allah bi qawliha. To kana rajulun faqihun alimun abidun mujtahidun. Ita ma za ta cancanci wannan sifofi ko a'a? Eh? A'a. Ba za ka ce ta fi shi cancanta ba, sai ka ce shi faɗa aka yi waɗannan sifofin ya cancance su, ita kuma a aikace ta yi kuka gani. Ba haka ba ne ba? Mace ce kenan ba mace bace ba? Ta samu babban malami mene da mene da mene. Auna wannan da Nana Khadija bintu Huwailid da wane da wane da wane da waye. Kaɗan daga cikin abubuwan da ake gani. Sai ya yi mai? Ha, ba a ce sun ɗaura aure ba dai, amma dai ana nuna cewa ta isa ko bata isa ba, tana da kaifin hankali ko bata da kaifin hankali, tana da fikihu ko bata da fikihu, tana da ijtihadi ko bata da ijtihadi. Haka Khadijatu bintu Khuwailid. Babu ma ja'a fil ikhtifa, babin da ya zo na tonan kabari. Saura minti na? Minti 7? Babu ma ja'a fil ikhtifa, masu hakan kabari. Ba hakan tunan kabari kenan na bash. Masu hakan kabari lada suke samu da albashi da mai ya dace. Amma mutum ba an kabar an binne mutane kuma wa'ansu je su buɗe su ɗe, shine aka ci, shine maganar su ake yanzu. Ai an manta da rahimallahu nabash al-awwal ko? Eh? Ana tuni ko an manta? Rahimallahu nabash al-awwal. Ana tuni? Wani mutum aiki shi ne an je an binne mamaci sai je tone, sai ya ɗauki likafanin, sai je ya sayar. Sai rayuwarsa ta zo ta kai, ya zo ya ga ya kai ƙarshen rayuwa, sai tara ‘ya'yansa ya ce, kwaga kun ga sana'ata da nake yi ba ta da kyau, kar wanda ya gaje ni a ciki, kar ku koya. An fahimta? Yana sane. Waye ke duk abin da ake, waye ba sane ke ba? Waye bai san abin da yake ciki ba? Waye ke abin ba sane ba? Eh? Duk ana sane. Ko girman kai, ko al'ada, ko ji da menene, ko wallahi suke halakar da mu. Suke halakar da mu. Yi in ba ka kalli tarifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habati min kibri. Duk wanda ke da girman kai, ko da kwatankwacin jan kiyashi ne, ba zai shiga aljanna ba. Sai suka ce, ya manzo Allah, mutum na so ya sa riga mai kyau, yana cikin girman kai? Ya ce a'a. Mutum na son takalminsa ya zama mai kyau, hancin ta, ya ce ba shi ne girman kai ba. Mutum na so ya tara ƴan uwansa, abokansa, a ci abinci mai kyau mai daɗi, yana cikin girman kai? Manzo Allah ya ce a'a. Sai suka ce, ya manzo Allah, wai me ya girman kai din? Suka ce, to ya manzo Allah, me ya girman kai? Sai manzo Allah ya ce me? Kin gaskiya da rena mutane. Kin gaskiya da rena mutane. Akwai wanda duk na lura da kowa fa. Akwai wanda an kai wata magana sai su fitar da hankalinsu, su canza suna hankalinsu koma wani wuri, ba sa son ji. To kuma ba yadda za a yi sai an ji. Suka ce, to ya manzo Allah, me ya girman kai? Ya ce kin gaskiya da rena mutane. Kai da matarka ba ka son gaskiya kuma ka rena da ita. To ya za ka yi ka kwaci ka gyara ma kanka wannan abubuwa? Girman kai dai an kin gaskiya dai an jima ana yi. Renawa dai ta zamo ita ce ma ta fi cancanta a rena ta da kowa. Kuma ita ce ta biyu a gidan, kai da chairman ita ce mai. Ku biyu ne, wallahi ita ce ta biyu a gidan wacce take dole wajibi a shaurare ta, da ita aka tara 'ya'yan gidan. Amma sai ga 'yarka da ka haifa ta girma, ka fi ganin mutuncinta da matarka, uwarta ta haifi. A'a, to ƙarya kenan aka yi. Yakan faru?
Yana faruwa, malam.
Yana faruwa? Ya aka yi? Yana faruwa?
Wallahi.
Eh?
Yana faruwa.
Kana tattalin yarka ko? Eh? Shawar, eh? A a a a ya fito fili? Da yarsa ta shiga sakandare, shi fara sa asusu. Yana sa asusu. Kafin ta kai aure ya tara kuɗin da zai sai mata wane ne da wane ne da wane ne. Amma akan ₦500 shi da matarsa uwarta sai a yi ɗauki ba da. Yana faruwa? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.